Ga nan Adamu Zango yanzu ya ware maƙudan kuɗi ya yi fim. Fim ɗin da ya yi, an kowane numfashi kuɗi ake kashewa, maƙudai miliyoyin kuɗi. Fim ɗin sunan shi Baby. Amma ku 'yan Kannywood ɗin, ku ne number one da za ku zo ku fara kushe da hasada. Ta Allah ba ta ku ba. Duk abin da za ku faɗa, ku faɗa. Kuma ni in mutum ya zo gaba da gaba ya yi mun, na rantse da girman Allah, Allah da ya kiyaye. Sunana Muhammad S. Bashir. Ina magana ne akan Kannywood a bisa yadda ba ku san wanda yake nema ya tallafa muku, ku ba shi haɗin kai da haɗin gwiwa na aje inda ake so aje ba. Sai dai ku je ku saki jaki, ku ta dukan taiki. An ba wani wani mukami, kun je kuna ta wani celebration, bayan shi ɗin ba abin da zai tsinana muku, ba abin da ma yake tsinana muku. Hasali ma in abu ya biyo ta hannun shi ma, abin da ya ga dama yake yi da waɗanda ya ga dama yake yi, ba da ku ba. Yarinyar nan Rahama Sadau ta kama hanya ta je har India da sunan harshen Hausa, a tunanin kuma ta tallafa wa Kannywood, a ƙulla business tsakanin Kannywood da Bollywood. Amma da ta dawo nan, instead of mu gangami mu haɗu ga baki ɗayan mu, kwanmu da kwarkwatan mu, mu je a shirya wata liyafa na tarbar Rahama a airport, wanda su can su gani su tabbatar da cewa Rahama tana da gata, su tabbatar da cewa kuma ta yi abin da ya kamata ta yi. Mu kuma sannan a tabbatar da 'yar mu ce, 'yar cikin mu ce, 'yar uwan mu ce. Amma a'a, sai dai yau idan kawai wani occasion ya ɗauke ta, ta sa wani riga, shikenan ku fito har ku da kanku ma don rashin kunya wai kuke magana ba ta cikin mu, ba mu yadda da ita ba, ba ma tare da ita, ba ma waye waye da ita. Wani gudunmawa ku ɗin kuka ba kanku, ballantana har ku kyamaci wani? Yarinya ta dage tun daga nan wajen har Bollywood ta je ta zage dantse, an yi fim da ita, ta dawo don ta kulla business. Har Netflix ta kawo kasan nan. Ba yadda ba ta yi ƙoƙarin ta promoting Kannywood ba. Amma ku 'yan Kannywood ɗin ba ku sani ba, kun gwammace ku ci gaba da zama kuna yin home video, kuna yin labari tsakaninku da mata, kuna wani tada jijiyar wuya wai namiji na shine fim. Ka duba labari, muna da labarurruka a ƙasar Hausa wanda da kun yadda yadda yarinyar nan ta je ta kawo mana waɗannan abubuwan, da yanzu an kulla business akan mai rake, akan mai yankan farce, akan wanzami, akan manomi, akwai malamin tsangaya. Duk gyaran ma da ake so a yi, abubuwan da malamai ke faɗa na cewa ba mu yi daidai ba, da an samu kuɗi a masana'antar mai ƙarfi, da an riƙa fito da abubuwan da suka dace, kuma mutane su alfahari da mu, duniya ta yi alfahari da mu. Amma haka yarinyar nan kuka watsa mata ƙasa a ido. Rahama Sadau, jinjina gare ki, well done. Amma kar ki biya musu sai zuciyarki ta fashe. Alkur'an, rabu da su, kowa ya ci uban shi, kowa ya iya allon shi ya wanke. Ku je ku yi ta yin abin da kuka ga dama akan mutanen da ba za su iya tsinana muku komai ba. Ga nan Adamu Zango yanzu ya ware maƙudan kuɗi ya yi fim. Fim ɗin da ya yi, an kowane numfashi kuɗi ake kashewa, maƙudai miliyoyin kuɗi. Fim ɗin sunan shi Baby. Amma ku 'yan Kannywood ɗin, ku ne number one da za ku zo ku fara kushe da hasada. Ta Allah ba ta ku ba. Duk abin da za ku faɗa, ku faɗa. Kuma ni in mutum ya zo gaba da gaba ya yi mun, na rantse da girman Allah, Allah da ya kiyaye. Sunana Muhammad S. Bashir. Ga nan Adamu Zango yanzu ya ware maƙudan kuɗi ya yi fim. Fim ɗin da ya yi, an kowane numfashi kuɗi ake kashewa, maƙudai miliyoyin kuɗi. Fim ɗin sunan shi Baby. Amma ku 'yan Kannywood ɗin, ku ne number one da za ku zo ku fara kushe da hasada. Ta Allah ba ta ku ba. Duk abin da za ku faɗa, ku faɗa. Kuma ni in mutum ya zo gaba da gaba ya yi mun, na rantse da girman Allah, Allah da ya kiyaye. Sunana Muhammad S. Bashir. Ina magana ne akan Kannywood a bisa yadda ba ku san wanda yake nema ya tallafa muku, ku ba shi haɗin kai da haɗin gwiwa na aje inda ake so aje ba. Sai dai ku je ku saki jaki, ku ta dukan taiki. An ba wani wani mukami, kun je kuna ta wani celebration, bayan shi ɗin ba abin da zai tsinana muku, ba abin da ma yake tsinana muku. Hasali ma in abu ya biyo ta hannun shi ma, abin da ya ga dama yake yi da waɗanda ya ga dama yake yi, ba da ku ba. Yarinyar nan Rahama Sadau ta kama hanya ta je har India da sunan harshen Hausa, a tunanin kuma ta tallafa wa Kannywood, a ƙulla business tsakanin Kannywood da Bollywood. Amma da ta dawo nan, Instead of mu gangami mu haɗu gabaki ɗayan mu, kwanmu da kwarkwatan mu, mu je a shirya wata liyafa na tarbar Rahama a airport, wanda su can su gani, su tabbatar da cewa Rahama tana da gata, su tabbatar da cewa kuma ta yi abin da ya kamata ta yi. Mu kuma sannan a tabbatar da 'yar mu ce, 'yar cikin mu ce, 'yar uwan mu ce. Amma a'a, sai dai yau idan kawai wani occasion ya ɗauke ta, ta sa wani riga, shikenan ku fito har ku da kanku ma don rashin kunya wai kuke magana ba ta cikin mu, ba mu yadda da ita ba, ba ma tare da ita, ba ma waye waye da ita. Wani gudunmawa ku ɗin kuka ba kanku, ballantana har ku kyamaci wani? Yarinya ta dage tun daga nan wajen har Bollywood ta je ta zage dantse, an yi fim da ita, ta dawo don ta kulla business, har Netflix ta kawo kasan nan. Ba yadda ba ta yi ƙoƙarin ta promoting Kannywood ba. Amma ku 'yan Kannywood ɗin ba ku sani ba, kun gwammace ku ci gaba da zama kuna yin home video, kuna yin labari tsakanin ku da mata, kuna wani tada jijiyar wuya wai namiji na shine fim. Ka duba labari, muna da labarurruka a ƙasar Hausa wanda da kun yadda yadda yarinyar nan ta je ta kawo mana waɗannan abubuwan, da yanzu an kulla business akan mai rake, akan mai yankan farce, akan wanzami, akan manomi, akwai malamin tsangaya. Duk gyaran ma da ake so a yi, abubuwan da malamai ke faɗa na cewa ba mu yi daidai ba, da an samu kuɗi a masana'antar mai ƙarfi, da an riƙa fito da abubuwan da suka dace, kuma mutane su alfahari da mu, duniya ta yi alfahari da mu. Amma haka yarinyar nan kuka watsa mata ƙasa a ido. Rahama Sadau, jinjina gare ki, well done. Amma kar ki biya musu sai zuciyarki ta fashe. Alkur'an, rabu da su, kowa ya ci uban shi, kowa ya iya allon shi ya wanke. Ku je ku yi ta yin abin da kuka ga dama akan mutanen da ba za su iya tsinana muku komai ba. Ga nan Adamu Zango yanzu ya ware maƙudan kuɗi ya yi fim. Fim ɗin da ya yi, an kowane numfashi kuɗi ake kashewa, maƙudai miliyoyin kuɗi. Fim ɗin sunan shi Baby. Amma ku 'yan Kannywood ɗin ku ne number one da za ku zo ku fara kushe da hasada. Ta Allah ba ta ku ba. Duk abin da za ku faɗa ku faɗa, kuma ni in mutum ya zo gaba da gaba ya yi mun, na rantse da girman Allah, Allah da ya kiyaye. Sunana Muhammad S. Bashir. Ga nan Adamu Zango yanzu ya ware maƙudan kuɗi ya yi fim. Fim ɗin da ya yi, an kowane numfashi kuɗi ake kashewa, maƙudai miliyoyin kuɗi. Fim ɗin sunan shi Baby. Amma ku 'yan Kannywood ɗin ku ne number one da za ku zo ku fara kushe da hasada. Ta Allah ba ta ku ba. Duk abin da za ku faɗa ku faɗa, kuma ni in mutum ya zo gaba da gaba ya yi mun, na rantse da girman Allah, Allah da ya kiyaye. Ga nan Adamu Zango yanzu ya ware maƙudan kuɗi ya yi fim. Fim ɗin da ya yi, an kowane numfashi kuɗi ake kashewa, maƙudai miliyoyin kuɗi. Fim ɗin sunan shi Baby. Amma ku 'yan Kannywood ɗin ku ne number one da za ku zo ku fara kushe da hasada. Ta Allah ba ta ku ba. Duk abin da za ku faɗa ku faɗa, kuma ni in mutum ya zo gaba da gaba ya yi mun, na rantse da girman Allah, Allah da ya kiyaye.